يهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga watan Ramadan, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 7 ga watan uku, shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Za mu ɗora a kan tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka ɗauko a cikin Suratul Ankabut a wannan masallaci na Masjidul Ansar, Kumo kan Bariki, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, wanda insha Allah ta'ala in yan uwa za su iya tunawa, muna cikin kisar Annabi Lut ne alaihi salatu wassalam da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah madaukin sarki yana ba da labari dangane da Annabi Ibrahim, ya ce fa'amana lahu Lut, kamar yadda muka karanta jiya. Lutu ya yi imani da Annabi Ibrahim, ana nufin shine awwal man amana bihi. Shi Lutu an ce ɗan gidan ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, shine Lut ibn Harana ibn Azara. Ba wanda ya yi imani da Annabi Ibrahim a wannan lokaci in ba shi Annabi Lutu ba da kuma Saratu mata Annabi Ibrahim al-Khalil. To amma akwai wata matsala da ta faru, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa Annabi Ibrahim wata rana ya zo wucewa ta wajen wani azzalumin sarki, sai shi azzalumin sarkin nan ya tambayi Ibrahim dangane da matarsa Saratu da suke tare. Shi wannan sarki, duk mutumin da ya zo da matarsa ƙwace ta yake yi, ya mai da ita matarsa, ya mai da ita a bar lalata da yake da mata. Idan ka ce matarka ne, to sai ya ƙwace ta. Annabi Ibrahim ya zo wucewa, sai wannan sarki ya tsaye da shi, ya ce wannan matar fa? Sai Annabi Ibrahim ya ce ukhti, yar uwata ce. Sai shi Annabi Ibrahim ya je ya sami ita Saratu, ya ce da ita, na ce da ke, ke yar uwata ne, ban ce ke matata ba ce. Fala tukazzibini, kada ki karyata ni. Fa innahu laysa ala wajhi al-ardi mu'minun ghairi wa ghairuki, saboda babu wani yau a bayan ƙasa mai imani in ba ni da ke ba. Fa anti ukhti fi dini, ba ƙarya ne ba, ina nufin ke ɗin ‘yar uwata ce a addini. Ya faɗi wannan ne don ya kuɓutar da ita daga kamawar wannan sarki da kuma zaluncinsa. To a nan wannan hadisin zai ba da matsala akan maganar da aka ce fa'amana lahu Lut, ai akan maganar da ya ce da aka ce Annabi Lutu shine imani da shi. To kuma hadisin ya ce shi Annabi Lutu, shi Annabi Ibrahim ya ce banda ni da ke ba wani wanda ya imani a bayan ƙasa. To ya za a yi da Annabi Lut da Allah ya ce fa'amana lahu Lut? Kuma a lokacin da wannan abin ya faru, lokacin da aka ce sun yi hijira ne sun tafi, da ya ce inni muhajirun ila rabbi, zai tafi Sham. To ya za a yi da wannan? Amsar ita ce, yana nufin a duk duniya ba Musulmi miji da mace in ba ni da ke ba. A duk duniya babu wani musulmi a bayan ƙasa wanda yake aure miji da mace in ba ni da ke ba. Ba yana nufin ba wani mai sallah ko ba wani wanda ya imani ba in ba ni da ke ba. To shine amsar da ake bayarwa. A so babu wani cin karo a cikin maganganun guda biyu. Shi Annabi Lutu ya yi imani da Annabi Ibrahim, ya yi hijira, sun tafi da shi har zuwa ƙasar Sham, wanda na yi muku bayanin Sham a jiya. To sannan shi Annabi Lutu a lokacin rayuwar Annabi Ibrahim shi ma aka turo shi a matsayin annabi, aka turo shi a matsayin manzo, aka aiko shi zuwa wajen mutanen wani gari da ake ci Sadum da kuma sauran garurukan da suke kewaye da Sadum ɗin. Garin Annabi Lutu inda aka tura shi ya tsaya mai wa'azi annabi shine Sadum. Kuma a nan ya ta da'awa, ya ta fama, kamar yadda za mu karanta gwagwarmayar da ya yi ta yi. To Annabi Lutu ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, inni muhajirun ila rabbi, zan yi hijira zuwa ga Ubangiji na tabaraka wa ta'ala. Sannan jiya mun karanta Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Allah ya bashi Ishaqa, Annabi Ishaq, kuma Allah ya bashi Yaqub. Mun faɗa cewa Yaqub ɗin ba ɗansa ba ne, Yaqub jikansa ne. Yaqub ɗin ɗan Ishaqa ne. Daga nan ne malamai suke cewa ai jikanka kamar ɗanka ne ma, tunda an haɗa su a layi guda. Ɗan ɗansa ne. Da haka ya Ishaq ɗin shine ya haifi Yaqub. Ina fata ana fahimta, kamar yadda can ya ce falamma atazalahum wa ya'buduna min dunillahi wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub. Ba iya nan ne kaɗai ya ce Ishaqa da Yaqub ba, wa kullan ja'alna nabiyya. Yayin da ya rabu da mutanansa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faranta masa da bashi ɗa salihi, mutumin ƙwarai, kuma Allah ya bashi wannan ɗa ya zama annabi. Aka haifa masa wannan ɗa kuma ya zama annabi a raye, yana raye. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, muka bashi Ishaqa da Yaquba nafila, ana nufin ziyada, ƙari kenan. Kamar yadda yake fa basharna ha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Ka gani, fa basharna ha bi Ishaq, a bayan Ishaq kuma ga Yaqub. Ana nufin yuladu li hadal walad waladun fi hayatikuma taqarruban, mana taqirru bihi ayunkuma. Wannan da Ishaqa shi ma Allah zai bashi da, kuma shi ma annabi ne. Bayan an baka da Ishaqa annabi, to shi ma zai haifi da Yaquba, shi ma kuma annabi ne. Kenan Annabi Ishaq, Annabi Yaqub da yake ga Annabi Ishaq, kamar yadda Alkur'ani ya tabbatar kuma sunnan manzon Allah ta tabbatar, kamar yadda Allah ya faɗa: am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida. Kun gani? Kenan nan gurin ya nuna mana shi Annabi Yaqub shi ma yana da nasa wasu 'ya'yan wanda jikoki ne ga Annabi Ibrahim. A cikin Bukhari manzo Allah yana cewa Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim Yusuf bin Yaqub. Karimi dan Karimi dan Karimi dan Karimi shine Yusuf dan gidan Yaquba. Sai aka ce Yaquba bin Ishaq, Yaquba dan Ishaq ibn Ibrahim. To kenan kaga sunnan manzon Allah ta tabbatar da cewa Annabi Yaquba da yake ga Annabi Ishaq. Sunan da aka ce wa habna lahu Ishaq wa Yaquba, ba ana nufin wani Yaquba ne daban wanda yake ɗa ga Annabi Ibrahim ba, a'a, jika ne. Ina fata ana fahimta. Allah ya ce wa ja'alna fi zurriyyati nubuwata wal kitab, wato muka sanya wato a cikin zuriyar Annabi Ibrahim da annabta da kuma littafi. Wannan wani abu ne da Allah Tabaraka wa ta'ala girmama Annabi Ibrahim wato da shi, ya sanya shi linnasi imama, ya sanya a cikin zuri'arsa akwai annabta, a cikin zuriyarsa akwai wanda aka ba su littafi. Ba a taɓa samun wani annabi bayan Annabi Ibrahim ba face sai ya fito daga tsatson Annabi Ibrahim, kamar yadda na muku bayani a jiya. Dukkan anbiya bani Isra'ila, Annabawan Banu Isra'ila gabaki ɗayansu daga sulalar Annabi Yaqub bin Ishaq ibn Ibrahim suke. Wannan Yaqub ɗin ɗan gidan Ishaq, ɗan gidan Ibrahim, ta tsatsonsu aka samu duk annabawan nan gaba ɗaya na Banu Isra'ila da yawansu. Yasa aka ce wa Annabi Ibrahim abul anbiya. Na ƙarshen su wannan anbiya Banu Isra'il shine Isa ɗan gidan Maryam, Isa ibn Maryam. Don haka shi kuma Allah ya turo shi ya zama mai bishara ne ga annabiyul arabiyyul qurashiyul Hashimi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, balaraban annabi wa quraishi kuma hashimin dangi, khatamur rusuli alal itlaqi, sayyid walad Adam fi dunya wal akhirah, shine ƙarshen manzanni gaba ɗaya. Sannan kuma shine wato a shugaban ɗan adam duk duniya gaba ɗaya. Allah ya zaɓe shi a cikin Larabawa, aka ce ikhtarahu Allah ko istafahu Allah min samimil arabil arba'i, mana cikin tsatson Larabawa Allah ya zaɓo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma shi ma ɗin manzon Allah, wani abu mamaki, tushensa daga Annabi Ismail ibn Ibrahim ne. Wannan ɗan Annabi Ibrahim babba wanda muka ce ya girmi Annabi Ishaq da shekara 14, to shi ma Ismailu ta tsatsonsa da dangantakansa ta jikokin jikokin jikokinsa, a nan aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ina fata ana fahimta. Kuma aka ce a cikin jikoki da tsatson Annabi Ismail ba a taɓa samun wani annabi ba in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. To kaga shi yasa manzon Allah yake cewa Ibrahim babansa ne. Annabi yake cewa Ibrahimu babansa ne. Me yasa? Saboda ai Annabi Ismail ɗansa, ta hanyarsa aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa atina wa ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamin salihin. Allah ya hada masa rabo guda biyu, na duniya da na lahira. Atainahu ajrahu din ana nufin jama'a Allahu lahu baina wato sa'adati dunya al-mawsulati bi sa'adati al-akhirah. Ya hada masa rabon duniya wanda take haɗe da rabon lahira. A duniya yana da arziki mai yawa yalwatacce, kuma wanda ke aka ci arzikin hankali kwancacce, da wurin zama yalwatacce, da kuma wuri da zai sha ruwa mai zaƙi mai daɗi. Ya bashi almar'atu alhasanatu as-saliha, kyakkyawan mace saliha. Kuma Allah ya bashi as-sana'ul jamil, kyakkyawan yabo, wa zikrul hasan, da kuma ambato mai kyau. Duka duk duniya gaba ɗaya ana son Annabi Ibrahim, da addinai suna ƙaunarsa, kamar yadda Ibn Abbas da Mujahid da Qatada da sauran suka ce Allah tabaraka ta'ala ya ba wa Annabi Ibrahim ambato da kuma ƙauna daga mutane. Da kuma ya tsaya ya bi Allah ta dukkan hanyoyi, ya girmama Ubangiji. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, kaji ya yabe shi. Abinda ake nufi da wa Ibrahim alladhi waffa, ma'ana Ibrahimu da ya cika, ai qama bi jami'i ma umira wa kammala ta'at rabbih. Shine annabin da ya tsayu akan duk abin da aka umarce shi, kuma ya aikata duk abin da Allah ya ce yayi mai na da'a. Shine wa Ibrahimu alladhi waffa, wafiyyi ne. Wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kamar yadda Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Har inda ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. To yau insha Allah za mu tashi wa Lutan idh qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahishata. To Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد. إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Allah saka da alheri.
أئنكم
Ya isa. Wai ni yawan wankan da kai aure za ka yi?
Wallahi ina ga ya sha wanka ne yau wallahi. Nace ko auren za a daura ne yau kam. Saboda wani jiya na ce na fasa, ya ce to bari ya taho da shirinsa. Yana jin sun daidaita da mutumiyar ne a gida. Arama irin wannan wanka yake ci kana gasa da malam. Na sako babbar riga, kai ma ka sako. Ban gane wannan al'amari ba. Kuma abun ya tabbata ne ta wani ɓangare, ba mu sani ba, a gaya mana. Don na ga jan bakin ma yau na musamman ne yake yi. Allah ya saka da alkhairi. Uwar gida dai muna ta bata haƙuri, wadda dai wataƙila dai bana kan kaddara zai hauta. Allah kiyaye. Allah ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi, da Lutu Allah ya ba da labari dangane da annabinsa Lutu, wato yayin da ya ce wa mutanensa, ata'tuna alfahishata, yanzu kuna zuwa da alfasha, ma sabaqakum biha, irin alfashan da ba wanda ya rigaye ku da ita, min ahadin, kowane ko mutum ɗaya, min al'alamin, cikin talikan bayi. Shi Annabi Lutu ya yi inkari ne wa mutanensa dangane da mummunan aiki da suke aikatawa na luwaɗi, neman maza. Wannan aiki na neman maza yana cikin mummunan aiki, min qabihil a'mali, aiki mafi muni, mafi kazanta. Yayi musu fada, ya ce ku daina yin haka, ba daidai ba ne, kuskure ne. Suna zuwa wa maza, kuma ya ce musu duk duniya babu ɗan adam ɗin da ya taɓa aikata irin wannan zunubi na luwaɗi, na neman namiji, irin wannan mummunan aiki a bani adama in ba ku ba. Idan ka ga dama za ka iya cewa duk duniya ba wanda ya fara yin luwaɗi, neman maza, in ba mutanen Annabi Lutu ba. To ba ma wannan shine kaɗai fa laifinsu ba. Ga luwaɗi, ga kafircewa Allah. Suna luwaɗi kuma kafirai ne. Ba wannan kaɗai ba, ga ƙaryata annabawa da manzanni, shine laifinsu na uku. Ludu, ga kafirci, ga ƙaryata annabi. Sannan kuma abu na huɗu, 'yan fashi ne su mutanen Annabi Ludu, 'yan fashi. In dai ka san 'yan fashi da makami masu tsare hanya, su yi kisa, su karɓi kuɗi, su karɓi dukiya, to mutanen Annabi Ludu shine wa yaqta'una sabila, suna yin fashi, sai su je su tsaya a hanyar mutane suna karɓan dukiyoyinsu, shine wa yaqta'una as-sabila. Kenan kaga fashi da makami mummunan zunubi ne wanda an samu wasu mutane sun aikata tunda kuma Qur'ani har yayi magana wato akan fashi da makami da munin fashi da makami. Allah kiyaye. Wasu malaman suka ce suna tsare hanya su yi ta yi wa mutane izgilanci da rashin mutunci, sannan kuma su kwaci abin da za su kwata a hannunsu. To shine Allah yake cewa wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuna zuwa da munkari, kuna zuwa da abun ki, mummunan abu a nadinku. In an ce nadi, wurin zama, club kenan, kamar majalisa, kamar temple da ake zama, shine nadi. Duk wani wuri da mutane suke haɗuwa, mutum biyar, shida, bakwai, takwas, a matsayin abokane ko 'yan unguwa ko kuma 'yan wani group, ko na ƙwallo ko na wasa ko na wani abu ko na zumunci ko na abokantaka, sunan shi nadi, club kenan da Turanci. To wata atuna fi nadikumul munkar, Allah ya ce in kun haɗu wurin zaman ku a nadi ɗinku, a club ɗinku, a wurin zaman ku, wurin taron ku, to kuna zuwa da munkari. Yaf'aluna ma la yaliqu min al-aqwali wal af'al, abin da suke yi suna aikata abin da bai dace ba na daga maganganu su mutanen Annabi Lut, wani laifin kenan na biyar, da kuma ayyuka a wurin zaman su da suke zama. Na farko dai, duk abin da za ka yi na rashin mutunci, na sabon Allah, ba wanda zai ce kar ka yi. Duk abin da za ka yi, shine Allah ya ce wa ta'tuna fi nadikumul munkar. To shine malamai suka ce duk wani majalisi, duk wani club, duk wani temple, duk wani zama inda ake zama Ana aikata saɓon Allah, mutane ba sa hana junansu, to ya zama wa ta'tuna fi nadikumul munkar. Malamai sun yi saɓani, suka ce menene wannan munkari, wannan laifi da mutanen Annabi Lutu suke aikatawa bayan luwaɗi? Kai, Allah ya sauƙi. Wato saboda rashin mutuncinsu, saboda rashin kirkinsu, su fa luwaɗin a fili suke yi a majalisar su, wurin zamansu, gaba da gaba malam. Ɗaya ya hau kan ɗaya a fili ana kallo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su luwaɗin namiji yana neman ɗan uwansa namiji a fili kawai, kowa yana wuce, saboda cikakkun 'yan iska ne, ba su san mutunci ba, su san ya kamata ba. Shine wata tuna fi nadikumul munkar. Ina jin komun iskanci mai iskanci, ai in dai zai yi tsiyar, ina jin ya ɗan ɓoye shiga ɗaki ko. To su mutanen Annabi Lutu, a riwaya aka ce ya tuna ba'dahum ba'dan fil mala, a fili a gaban junansu mutum zai kwaɓe ɗan uwansa ya sadu da shi, kuma ba wanda ya sai musu magana, sai shi Annabi Lutu ne ya zo yake musu wa'azi, kamar yadda Imamu Mujahid ya faɗa. Wasu suka ce kaɗan daga cikin rashin mutuncin mutanen Annabi Lutu, sai su zauna kawai su yi ta tusa, ɓut ɓut, kawai tusa. In sun yi tusa nan sai su yi ta dariya kawai. In ɗaya ya sha iska sai ya kaɗa duwawunsa, sai ya sake ta ɓut, sai a fashe da dariya, sai shi ma wancan sai ya juya. Haka aikinsu kenan, saboda ba su da mutunci. Kawai in sun zauna a majalisa abin da suke kenan. To shine Allah ya ce wa ta'tuna fi nadikumul munkar, su yi su fashe da dariya a tsakaninsu, kamar yadda Nana Aisha ita da kanta ta fassara, ta faɗi abin da suke yi, da Imam Al-Qasim. Wasu malaman suka ce wato kai Allah sauƙi, sai su samu rago da rago, sai su haɗa su faɗa, su yi ta karo, sai sun kashe juna suna dariya. Haɗa rago da rago faɗa, ko kuma su ɗauko zakara da zakara su koya musu faɗa da juna, su yi ta kallo suna ihu suna tsalle-tsalle. Irin wannan ɗabi'ar da yau wasu mutane suke yi ake nunawa a Facebook, a WhatsApp, a YouTube, a TikTok da sauransu. Ɗabi'a ce irin ta mutanen Annabi Lutu, a haɗa rago da rago faɗa, su kashe junansu, su karya kafan juna, sai ɗaya ya kashe ɗaya, ko a ɗauko zakara da zakara a haɗa su, wato suna yi. Kai, sharrinsu yana da yawa. Malamai suka faɗa suka ce sharruhum aksar wa aksar min ba'd, wato min haza. A wata riwaya aka ce in suka tashi shakiyancinsu, sai ɗaya sai ya yi kaki kak, sai ya samu fuskar wani sai ya yaɓa masa, shi ma sai ya yi kaki kak, sai ya tofa wa ɗaya. Haka suke yi a junansu, kuma wannan wasa ne, sai a ta dariya. Duk wanda bai samu majinar da zai fitar ba, to wannan shine abin dariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke, Allah ya sauke. A wata riwaya aka ce, kamar yadda Imam Makhul ya ce, kaɗan daga cikin aikinsu kawai sai su miƙe suna tafiya, sai mutum ya cire wandonsa kurun, sai ya zare wandonsa, sai ya kama fito fi fi, irin fito ɗin nan da ake yi. Duk aikinsu mutanen Annabi Lutu ne. To wannan fa abin suke yi na rashin kirki shine Allah ya ce iz qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa, kuna aikata alfashan da a duniya cikin bani Adama a tarihi ba a taɓa samun wani mutum da ya aikata laifi irin laifin da kuke aikatawa ba. Ku daina wannan, bai da kyau. A garin Sadum. Fama kana jawaba qaumihi, babu amsar da mutanensa suka bashi illa an qalu tina bi azabillahi, sai suka ce da shi ka zo mana da azabar Allah in kunta minas sadiqina, in kai kana cikin masu gaskiya. Duk wa'azin da ya musu suka ce ƙarya kake yi, idan har kai mai gaskiya ne, abin da ka faɗa kai daga Allah ne, to ce Allah ya mana azabar mu gani yanzu.
Wannan yana nuna kafircinsu da izgilancinsu da addini da taurin kansu. Shi yasa ya nemi taimakon Allah. Qala rabbin surni alal qawmil mufsidin. Yace ya Ubangiji, ka taimake ni akan waɗannan mutane mabarnata. Ya gama wa'azin sun ce ƙarya yake. Yanzu inda ba dan rashin hankali irin na arne ba, ai ba za ka ce a zo maka da azaba in an isa ba. Da sai ka ƙirƙiro wani abu na ci gaba na rayuwa, ka ce a yi mana kaza, a yi mana kaza in gaskiya ne. To kuma aka zo maka da azabar fa an halakar da kai kenan, an gama da kai kenan. To ɗaya daga cikin wautar waɗannan mutane na Annabi Lutu kenan, da irin halin da suka aikata da ɗabi'un da suka aikata. Alaramma, ka koma cikin Suratu Hud, ina ganin Allah ya kawo labarin waɗannan mutane da shakiyancinsu da irin yadda ya sha fama da su. Za ka iya tuno wurin? Bismillah.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Wato suna cikin wannan shakiyanci, kawai sai Allah ya turo masa da mala'iku, shi ma Allah ya yi fushi zai halakar da su. To zuwan da mala'iku suka yi, si abihim wa zaqa bihim zar'an, sai ya ji kai, ya ji bacin rai, ya shiga kunci. Waɗannan mutane me ya kawo su wannan ƙasa tawa yanzu? Saboda sun zo ne, su Jibrilu ne, su Mika'ilu, sun zo a sifar wasu kyawawan samari matasa. Da haka sai ya shiga kunci, ya ce gashi na yi baƙi, kuma ya aka yi baƙin nan suka zo wannan gari a cikin lokacin da mutanen nan suke neman maza? Ya ce kai, wannan rana ta yau rana ce mai wahala, rana ce ban ji daɗinta ba, saboda za a kunyata ne. Bari ka ji me faru.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي.
Haka. Haka dai.
أليس منكم رجل رشيد؟
Bakin nan suna zuwa, waɗannan mala'iku da sifar mutane, kyakkyawan mutane. Sai ga mutanen Annabi Lutu sun taho suna gaggawa. Dama mutane ne masu aikata munanan aiki. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at. Yace ya ku mutane, sai suka taho gidan Annabi Lut. A wata riwaya aka ce matarsa da yake ba mai kirki bace, Allah dama ya bada labarin akanta, imra'atu Lut, ita ma kafira ce. Ita ta gulmata musu cewa to kai, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, yau kuma mutumin yayi wasu baki, ga kaya ya sauka a gari, ku taho. Da haka suka taho suna gaggawa. Waɗannan baƙi ashe mala'iku ne, su kuma ba su san mala'iku ba ne. Shi kuma ya ga baƙi ne suka zo masa, kawai sai suka zo za su rufa wa baƙi, suka kewaye gidan Annabi Lut. Wani Luɗin? Wannan Luɗin ɗan uwan Annabi Ibrahim ɗin dai da nake gaya maka. A ina aka wannan? A wani gari Sadum. Ya ce ya ku mutane, ha'ula'i banati, ga ‘ya'yana mata. A riwaya aka ce yana da ‘ya'ya mata, a wata riwaya aka ce Allah ya jarrabi Annabi Lutu ba a taɓa haifa masa ɗa namiji ba. Da aka sai ce ha'ula'i banati, ga ‘ya'yana mata a gida, ku zo, kunna atharu lakum, ku aure su, su suka fi tsarki gare ku. Daga nan ne malamai suke cewa duk mutumin da Allah ya masa arzikin ‘ya'ya mata, to bai kamata ya nuna damuwa ba ko baƙin ciki ba, ko ɓacin rai ba, wai saboda Allah ya jarrabe shi da 'ya'ya mata. Ai ba kai ɗaya ba ne, ga Annabi Lutu bai taɓa haifan ɗa namiji ba har ya bar duniya. To sai me dan 'ya'yanka mata ne? Kaga mutum yana baƙin ciki dan haifa masa 'ya mace. Kaga mutum yana ta canja aure saboda matar da yake tare da ita tana haifa masa 'ya'ya mata. Mali abi jandalin la ya'tina yazallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina, tace fa inna ma nu'ti alladhi utina. Mata suna da albarka. Nawa nawa ne 'ya'ya matan da su ne suke rufa wa asiri wa iyayensu maza da matan gaba ɗaya? Kafin ɗanka namiji ya kai ka aikin hajji da umara, in ‘yarka ce mace ta samu wadatar da ɗanka namiji ya kai ka, wallahi sai ta fara kai ka kafin shi ya kai ka. Kula da tausayi da jin ƙayin iyaye da damuwa da iyaye, yau da gobe ta tabbatar da 'ya'ya mata sun fi damuwa da iyayensu. Ko da ku tana gidan aurenta, za ga tana kula da ubanta. Kawai abin da yake damun su talauci da zama ƙarƙashin aure, ba su da yadda za a sai ɗan abin da aka ba su. Kar ka damu dan Allah ya baka ɗiya mace. Kar ka yi fada da matarka dan Allah ya bata 'ya'ya mata. Kuma ina maka albishir, kana da salaf, kana da magabaci. Ga Annabi Lutu ya ce ga 'ya'yana mata. Wasu malaman tafsiri suka ce a haula'i banati yana nufin 'ya'yan garin gaba ɗaya, tunda shi annabi ne, ai kamar 'ya'yansa ne. Ga 'ya'ya mana mata a nan gari, ku je ku aura, hunna atharu lakum fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhayfi, kar ku kunyata ni a cikin baƙina don Allah. Alaysa minkum rajulun rashid, ba mai hankali a cikin ku, ba mai cewa la ilaha illallah, ba mai tunawa da Ubangiji, ba mai nutsuwa. In yi baƙi ku zo ku nuna sha'awar ku gare su. Yanzu luwaɗin naku da neman mazan naku hatta kai ga baƙi na, ni ina annabin ku, za ku zo ku kunyata ni, ku kama baƙi na ku yi lalata da su. Kai, mutanen Annabi Luɗin nan ba su da kirki. Na'am.
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Kun ji amsar da suka bashi? Suka ce ai ka riga ka sani, mu ba mu da wani haƙƙi akan ƴaƴanka mata, mu ina ruwanmu da mata. Ɗan luwaɗi duk inda yake bai damu da mace ba. Masifarsa da jarabarsa kenan malam. Duk inda ɗan luwaɗi yake baya harkar mata, sai dai harkar maza. Mu ina ruwanmu da ƴaƴanka mata. Malana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Ai kai ka san me muke so, kai ka san abin da muke nufi. Suke gaya wa Annabi Lutu. Sun jefa dattijon nan cikin damuwa da bacin rai wallahi. Me ya ce Allah rahma?
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Na'am.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Ka ya ce tab, law anna li bikum quwwa, ina ma da ina da wani ƙarfi, ina ma da ina da wani ƙarfi, ina ma da ina da power in yi maganin ku a yau, ko kuma in je in nemo wani taimako daga wani rukunin shadid, wata runduna, wani rukuni masu ƙarfi da zan zo mu yi amfani da ƙarfi mu yaƙe ku, ku ‘yan luwaɗi. Au awi ila rukunin shadid. Ya ciza yatsa, ya nuna damuwa. Da su mala'ikun suka ga Annabi Lutu ya shiga damuwa, to yanzu za su yi bayanin su ɗin suwaye, don shi har yanzu abin da ya ɗauka, ai ya ɗauka baƙi ne mutane kawai. Shi ɗan luwaɗi malam yana iya neman ƙaninsa, ɗan luwaɗi yana iya neman yayansa, ɗan luwaɗi yana iya neman uban shi, ɗan luwaɗi yana iya neman kowaye ma in jarabar ta tashi masa, ba wanda ba zai nema ba. Kuma ɗan luwaɗi, mugun ɗabi'ar luwaɗi, yanda ake ganin mace a sha'awarta, haka in ya ga namiji zai ke gigita yana sha'awa.
Ɗan luwaɗi sharrinsa, bala'insa ta kai ga a shari'ar musulunci aka ce an kama shi a kashe shi. Uqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Ko dabba ce aka yi luwaɗi da ita, wani ya sadu da dabba, wani ya je ya yi luwaɗi da dabba, wannan dabbar hukuncinta a shari'a kashe ta ake. Amma yau ka duba luwaɗi yadda ya samu gata a cikin wannan al'umma, wasu daga cikin wannan al'umma. Yau luwaɗi har ƙungiya ce da shi. Yau luwaɗi har tallansa ake. Yau luwaɗi ko aiki ka je nema a wani guri sai a tallata maka a ce ka ba da kanka a baka ƙofa. Yau luwaɗi ya zama adireshi ne na wasu manyan mutane ma, an san su da wannan ɗabi'ar kawai. Yau neman maza ya kai ga wasu a cikin unguwanni ma an san halinsu ne, ɗabi'arsu ne kawai suna neman maza. Yau akwai mutanen da ma in an fara ganinsa da wane, kai kanka in aka kana alaƙa da wane to ka zama abin zargi, saboda an san wanan nan mai neman maza ne. Zama da shi a inuwa ɗaya zargi, hawa mota ɗaya da shi a gari zargi, mu'amala da shi zargi. Ɗan luwaɗi abin ƙyama, ɗan luwaɗi abin gudu, sharri a cikin al'umma, bala'i a cikin wannan al'umma. Zunubin da Allah ya halakar da al'umma, ikifar da ita. Amma yau wannan shine ƙazanta da wasu suka mai da ita sana'a. Ga wani mugun ciwo da yake Allah yake jaraban ɗan luwaɗi da shi, in ya shiga wani ciwon dubura ya ta zazzaga, wani tsutsotsi yake kashe shi, wani har ya mutu ba zai daina ciwon dubura ba, saboda ya je ya kwaso cutar da ta fi ƙarfin likitansa da zai ba shi magani. Mutane me suke nema a cikin wannan ƙazanta? Mutane me suke sha'awa a cikin wannan ɗabi'a? To mala'iku da suka ga Annabi Lutu ya shiga damuwa, bari ku ji abin da suka ce da shi.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Haka dai.
فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك.
Na.
إنه مصيبها ما أصابهم.
Haka dai.
إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟
Suka ce da shi, ya Lut, inna rusulu rabbika lan yasilu ilai. Ai mu manzanni ne na Ubangijinka, waɗannan mutane ba su isa su iso inda kake ba. Albishirinka, ka kwantar da hankalinka, kada wannan ya dame ka. Duk wannan rawar kai nasu da wannan abubuwa da suke aikatawa, muna shaida maka ba wanda ya isa ya tsallako ya zo nan kwata-kwata. Kawai ka haɗa iyalinka, ka haɗa kayanka cikin daren nan, za mu halakar da su. Yau ƙarshensu ya zo. Kuma duk abin da za su yi, ka gan su nan a waje, ba su isa su tsallako nan ba. Kawai muna so kai tafiyar dare a yau, wa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Kada ko ɗaya a cikin ku ya waiwayo. In kun kama hanya kuka miƙe, kar wanda yayi waiwaye, ku ci gaba da tafiya kawai. Amma banda matarka, ita kam za ta waiwaya. To in ku ta waiwaya, tunda dama yar uwarsu ne tana cikin su, to azaban nan zai same ta. Kai haƙuri, ita ma matarka yau sai dai ku yi sallama da ita. Innahu musibuha ma asabahum. Abin da ya same su na bala'i, abin da ya samu mutanenka 'yan luwaɗi na halakarwa, to zai samu matarka.
Kuma muna shaida maka ya Lutu, inna mau'idahum as-subh. Ƙarshen mutanen nan naka yau ƙarshen su ya zo ƙarshe, zuwa asubahi ne. Sai Annabi Lutu sai ya ce har sai sun kai asuba? Wallahi malam a gaggauce yake ai. Yace har sai sun kai asuba. Allah ya ce ah, mala'iku suka ce alaysa subhu bi qarib? Yanzu kai da daddare ake magana nan ko da yamma ake magana nan, asubahi ba kusa take ba? Kai haƙuri ka jira. Shi so yake da ya fita da waɗanda suka yi imani da shi sun fita sun bar gari, kawai a kifar da garin gaba ɗaya, kar ma a yi jinkiri. Ina so in tambaye ku, wai waɗannan mutane wani laifi suka yi annabin su yi fushi da su ya ce a kifar da su? Zuwa neman mara. To yau gashi wannan al'ummar ta annabi Muhammad tana aikata wannan abu. Yanzu waɗannan ayoyin ba su isa wa'azi ga ɗan neman maza ba. Yanzu ɗan neman maza ko yana neman albarka a rayuwarsa? Yanzu ɗan neman maza ya yi imani da Allah, ya yi imani da Ƙur'ani? Yanzu ɗan neman maza da ya mai da wannan abu sana'a, yana ku tunanin kwanciyarsa a kabari? To bari ku ji abin da aka yi wa masu neman maza 'yan luwaɗi.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Haka dai. Na'am. Shikenan Allah ya ce yayin da al'amarinmu ya zo sai muka kifa garin, ja'alna aliyaha safilaha, muka mai da saman garin ƙasan garin, ƙasan garin saman garin. Ka san juyin waina ko? To shine juyin waina. Yanda ake juya waina, ake juya masa, haka sai an ɗebo ta ta ƙasa ko a yi sama da ita a kifa ta. Haka Allah ya yi wa mutanen Sadum, mutanen Annabi Lut. Wannan kaɗai bai isa ba, sai da Allah ya musu ruwan duwatsu na wutar sijil, duwatsu na wuta, aka yi ta dukan garin da wannan duwatsu na wuta. Don me? Don saboda sun yi luwaɗi. Sai wani ɗan wannan al'umma, sai wani ɗan wannan zamani ya zo ya ci gaba da aikata wannan mummunan aiki, sai ya tsammanin zai kai labari? La wallahi. Mu je alarama.
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية.
Haka.
إن أهلها كانوا ظالمين.
Mun dawo cikin suratul Ankabut. Dama ana cikin kissar Annabi Ibrahim ne aka kawo kissar Annabi Lut saboda dan uwan shi ne. Yayin da Annabi Lutu ya nemi taimakon Allah, ya ce qala rabbin surni alal qawmil mufsidin, Allah ka taimake ni akan mutane mabarnata. Sai Allah ya turo mala'iku don su taimaka wa Annabi Lutu. Da suka zo tafiya sai suka biyo ta garin Annabi Ibrahim. Ina so ku gane yadda kissan nan take, ana fahimta na? Ga mala'ikun nan sun taho da za su halakar da mutanen Annabi Lut. To a hanyar su da suka zo wuciya ne Qur'ani sai ya sauka daga kan maganar Annabi Lut din, sai aka dawo kan Annabi Ibrahim cewa ga mala'ikun nan da za su halakar da mutanen Annabi Lut, tunda Allah ya karɓi addu'arsa, sai suka biyo ta gidan ko ta garin Annabi Ibrahim. Suka zo a siffar baƙi, suka tsaya ta gidan Annabi Ibrahim. Suna tsayawa Sai ya zo musu da irin abin da ake zuwa wa baƙo. Menene ake zuwa wa baƙo? Abin tarya, girmamawa, abinci, abin sha, wurin zama mai kyau da komai da komai. Shari'ar musulunci ta karantar da mu ba sai a shari'ar Annabi Ibrahim kadai ba, hatta a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyukrim dayfahu, ya girmama baƙonsa. Duk wanda yake baƙo ne naka ya zo garinka, to da Allah ka girmama shi, don girmama shi girmama addini ne kuma girmama shari'ar Allah ne. Da haka Annabi Ibrahim shi ma a addininsa ana mutunta baƙo, ana girmama baƙo. Shikenan ya zo musu da kayan wato baƙo na taimakawa da kuma farantawa. Ashe bai sani ba mala'iku ne suka zo a sifar mutane, su kuma ba sa cin komai abin da mutane suke ci. A'a, ya kawo musu abinci ba su ci ba, ya kawo musu abin sha, ga su mutane ne amma ba su taɓa ruwan ba, ba su ci abincin da ya kawo musu ba. Nakirahum wa aujasa minhum khifa, sai fara musantawa a ransa ya ce kai, anya waɗannan mutane ne kuwa? Sai tsoronsu ya shiga cikin zuciyarsa. Ka duba annabin Allah kansa idan ya ga abin da bai sani ba, bai saba ba, yana jin tsoro. To ina gani ko ga kai? Ai ba mamaki mutum ya ga wani abu ya tsorata. Shi tsoro ai ɗabi'a ce ta ɗan adam. Firgita, abin da baka saba da shi ba in ka gan shi, ai ɗabi'ar ɗan adam ne mutum ya ji, ba wai rauni ba ne. Fi sabilillahi, yanzu kana fitowa ƙofar gida, za ka fito asuba, sai ka tarar da gawa da sikeleto a ƙofar gida akan babur tana jiran ka, tana cewa zo mu tafi. Don Allah za ka hau ko rugawa za ka yi da gudu? Gawa ne skeleton ba nama a jikinsa, yana ma magana yana cewa zo kawun kai ka masallaci, za ka yadda? Ai dole tsoro ya kama ka. Kenan kaga ɗabi'a ce ta ɗan adam in ya ga wani abu da bai sani ba ya tsorata. Ka fito za ka taho masallaci, sai ka ga wasu baƙaƙen abubuwa na mutane haka da baka gane su ba. Ka ga wannan a can, wancan a can, wancan a can, yaya? Ba sai ka dawo ka daɗa sa sakata ka koma ba, ka ce wa matarka ka diƙa mace sala, ka diƙa mace sala, mai sallar ma a gida. Ka ga wannan sallar a lokacin ai ta halatta ka yi ta a gida. Ka tsorata saboda ɗabi'a ka ne na ɗan adam, ka tsorata. Annabi Ibrahim gaskiya sai ya tsorata da mutanen nan. Da suka ga ya tsorata, duk da annabi ne malam, to sai suka fara kwantar masa da hankali, sai suka fara yi masa bishara. Kawai sai suka ce da shi, muna maka albishir, matarka Saratu za ta haihu. Kuma a lokacin ita Saratun tana nan a gabansa. Sai ta yi mamaki, kamar yadda aka yi bayani a suratul Hud da suratul Hijr. Babu lokaci ne da don mun koma mun ɗauko ayoyin. To kenan wannan mala'iku da suka zo wucewa, ga aikin da suka Allah ya turo su fa, ashe aiki biyu ya ba su, assignment biyu ya ba su. Yace ku biya ta gidan Annabi Ibrahim ku masa bishara cewa matarsa Saratu za ta haihu kuma za ta haifi ɗa salihi. Sannan kuma ku wuce wajen Annabi Ludu garinsa, ku je ku kammala aikin da na sa ku. Suka ce in mun maka bishara da wannan haihuwa, wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Kawai sai ga naƙuda ta kama ta. Ana gama labari. Yace a alidu wa ana ajuzun, tace a alidu wa ana ajuzun wa hada ba'ali shaykha. Yanzu ni zan haihu ina tsohuwa, ga mijina tsoho ya haihu, waɗannan mutane ne suke kawo mana wannan bushara. A lokacin aka ce Annabi Ibrahim yana da shekara ya fi 120, ita kuma tana da shekara kusan 80 da wani abu ko 90. Wannan yake nuna daman dai miji ya kamata ya zama ya girmi matarsa. In kuma ka auro sa'ar kama dai ba laifi, ku je ku yi ta bugawa. Idan ta fi ka ƙiba, ran da ka ɓata mata rai ta ɗaga ka sama ta buga ta danne, tunda ai shekarun ku ɗaya.
To in za ka yi aure ka nemi wanda ka ɗan fita dai, saboda ko da ɓacin rana ko ba komai dai ka ɗan girme ta, ko ba ka bane, saboda kuma gudun renin mata. Amma dai in Allah ya sa ka samu sa'ar taka ko wacce ta girme ka mama, kaga akwai alheri a tattare da ita. Wani ya ce, a malam, ai ba shekaru ake dubawa yanzu, kayan aiki ne. In tana da kayan aiki wadatattu, malam, ni ina ruwana da shekarunta. ‘Ya'yan zamani kenan, shi kayan aiki ne a gabansa kawai. In dai tana da ƙarafa, akwai abubuwa, zai kwashe ta a haka kawai, aje a daidaita. Shikenan suka ce matarka za ta haihu. Ita ta ce yanzu ya za a ina haihu ba, tsoho na mijina yana tsoho. Lalle wannan abun mamaki ne. Suka ce da shi a ta'ajabina, suka ce da ita a ta'ajabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Amincin Allah da rahmar Allah tabbata gare ku gidan Ibrahim. Duka wannan kissa ne da ya faru a hanyar su ta tafiya wajen Annabi Lut. Shikenan sai kuma suka gaya masa cewa in mun bar gidanka abinci ne gashi ba su ci ba, ruwa ne ba su sha ba, saboda me? Mala'iku ba sa ci ba sa sha. Malam, ka ji ikon Allah. Duk inda mala'ika yake, duk inda mala'ika, malam, ka duba ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa malam. Duk inda mala'ika yake malam, baya cin abinci kuma baya shan ruwa duk shekarun da mala'ika zai, saboda shi an halicce shi ne da haske. Mala'ika da haske aka halicce shi, ina ruwan haske da ruwa da wani abinci? Amma ni da kai yaya ka gani? Tun da Allah ya mu muke ta ɗiban kaya, har yanzu ba mu daina ci ba, kuma ba za mu bari ba. Allah ka ba mu abinci, Allah ka ƙaro mana abinci. Allah ya kaddara ba za mu rayu ba sai mun ci mun sha. Ya ga ba su ci ba ba su sha ba, sai suka ce da shi to mu za mu ƙarasa wancan garin yana kusa da shi. Suka ce inna ursilna ila qaumi Lut, an turo mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut, za mu je wancan garin za mu halakar da su. Sai annabi Nuhu, sai Annabi Ibrahim sai ce wannan garin za ku halakar, ai akwai dan uwana Lutu a ciki, ku dan ƙyale su mana ko Allah zai shiryar da su. Cewa suka yi inna muliku ahli hadhihi alqarya. To karanta mu je alarma.
قال إن فيها لوطا.
To fa.
قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Malam, ka duba tausayi na dan uwa. Suka ce mu Allah ya turo mu zuwa wannan alƙarya ne ta Ludu da mutanen shi, za mu je mu halakar da su. Sai yayi wuf, sai ce a garin fa akwai Ludu, inna fiha Luta, a garin akwai Lutu. Lutu shine Annabi Lut. Sai mala'iku suka juya suka kalli Annabi Ibrahim suka ce nahnu a'lamu biman fiha, mu mun fi kowa sanin wa yake ciki. To daga nan ya gane ba mutane bane. Daga nan ya gane cewa ba da suka ce mu muka fi kowa sanin wa yake ciki. To wannan daga nan ya gane ‘yan aiken Allah ne tabaraka wa ta'ala. Nahnu a'lamu biman fiha. Suka ce kuma muna maka albishir lanuna jiyannahu wa ahlahu, wallahi za mu tseratar da shi, za mu halakar da su, amma shi ɗin za mu tseratar da shi. Allahu akbar, Allah mai mulki, mala'iku isassu. Za a halakar da garin, amma wallahi sai mun kuɓutar da shi da iyalinsa waɗanda suka yi imani da shi, amma fa banda matarsa a cikin iyalin. Ita kam tana cikin alghabirina, alghabirina alhalikina, alghabirina albaqina fil azab, wanda za a bari a cikin azaba, saboda ita tana taimakon su akan kafircin su, sannan kuma tana agaza musu. Daga gidan Annabi Ibrahim ba su tsaya ko ina ba sai gidan Annabi Lut. Suka shiga gurin Annabi Lutu a sifar samari matasa kyawawa, dogaye, farare, masu kyan halitta.
A'a, yayin da ya gansu ya ji ɓacin rai, shi Lutu kenan, si abihim wa daqa bihim zar'a, ya shiga cikin ainihin wato a'a ba ni sunan shi, cikin kunci da damuwa, ya ji tsoron za a masa wulaƙanci yau a garinsa. Ya ce waɗannan baƙi yau da ba su zo garin nan ba da yafi, ina jin tsoron kar a musu ta'addanci. Bai san cewa 'yan aiken Allah ba ne, mala'iku ne ba. To, ga kissa tana tsakiya kuma ga lokaci ya zo. Allah. Sai mu dakata a nan. Suna mu ma muna kan katanga, su ma suna kan katanga kenan. Gobe in Allah ya so da rai da lafiya, Allah madaukin sarki in ya ba mu iko, sai mu karasa kissar Annabi Lutu da shi da mutanensa. Abinda na faɗa ne daidai, Allah nake roƙo ya ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuɓa harshe, ina neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arama sai an jima.